Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe kashi na 18.
Ka san ‘yar uwarka ma ta zo da makamancin wannan zancen, amma ban amince ba. Duk da bana son abin da zai sa Amatullah ta nisa da ni, amma ina jin zan iya amincewa da wannan. Ko dan na nuna ‘yar uwarka cewa na isa da gidan aure na, kuma ina da ƙarfin gwiwa juya komai. Cikin sanyin jiki da na murya Abba ya ce, yanzu dai kina nufin kin amince kenan? Na amince. To mun gode. Muna godiya sosai ranki ya daɗe. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani. Allah ya bar mana keki tsawon rai, ki yi shekaru irin na dabino. Abba ya kalaman kamar zai mata sujada tsabar ƙanƙan da kai da biyayya. Nema godiyar na gabatar mata, ta ce na je na dama kunun don yau ba ta jin daɗin jikinta. Na fito waje na ja kujera na zauna na zabga tagumi. Ban yi aune ba na ji an watsa min ruwa a fuskata. Ko gizo ban ba, don na san babu wanda zai min hakan face Amira. Ta ja kujera ta zauna kusa da ni tana faɗin, me kuma ya faru kika zo kika wannan zabga tagumin? Na ƙi kula ta, amma hakan bai hana ta ci gaba da faɗin abin da yake ranta ba. Yaya kuka yi da Abba? Na zame hannuna kafin na kwashe duk yadda muka yi na sanar da ita, hatta da magana zuwa na kwana gidan ta sallar da muka yi. Ta yi ta murna tana zantaka cikin jin daɗi. Haka na dama kunun na gama komai, na kashe wutar. Ina wanke tukunya Ummi ta fito daga ɗakin su. Ta ci kwalliya, tana tauna cingam ƙas-ƙas. Amira ta yi wuf ta sha gabanta. To tauraruwa mai wutsiya, dillaliyar shari ke da uwarki. Kun yi tunanin kun yi mata sharri kun ci banza kenan ko? To wallahi bashi kuka ɗauka, sai na nuna muku bambancin da ke tsakanin ruwa da wuta. Sai na haɗa miki gurman da duk danginku ba za su iya kawo ƙarshensa ba. Sai kin zubar da hawaye kin yi kuka fiye da yadda Amatullah ta yi. A hayye nanaye, har da suka za a cin danko? Ai ko giwa ta baɗi tafi ƙarfin kiyashi ya jata. Sannan kanki ne ni Ummi na muku nisan da har a naɗe duniya ba za ku iya iske ni ba. Amira ta bushe da dariya har da tafa hannu kana ta furta, to ina abin yake wai maye ya ci jariri. Ai ke ma kin san cewa ruwa ba sa'an kwando bane, kuma ko da girgiza kurna ta fi magarya zaki. Ummi ga fili ga mai doki, mu zuba ni da ke sai mu ga wanda zai kwashe. Haka zaki kare da saurayi guda ɗaya mai jarababban nacin tsiya babu ko sisi a aljihunsa. Don lalacewa ma kwana abincin safensa rana da dare duk yana gidanku, banda rashin sanin ciwon kai. Da alama magana ta yi matuƙar taɓa zuciyar Ummi, dan sai da ta kasa cewa komai, illa cizon yatsanta da take yi cikin takaici. Ganin mutane sun fara fitowa daga ɗakunan sa yasa na je na janye Amira ina bata haƙuri. Sai dai bata fasa zazzago zancen ba har sai da Ummi ta fice. Ban san yaushe zaki riƙa ɗaukan abubuwa a hankali ba Amira. Yanzu dai ki je ki shirya ki zo mu tafi. Harara ta banka min da ya shige mata ɗakinsa ta banna a nan tsaye. Sai da na gama duk abin da nake yi na shiga ɗaki na tambayi Umma ko za a kawo mata abincin, ta ce ba yanzu ba. Don haka na shiga ɗaki don na ga alamar kamar akwai abin da suke tattaunawa. Hafsatu, ki wa Allah ki wa manzon Allah da ya karɓo mana sallah biyar da muke a yini. Ki cece ni ki sassauta mu wannan hukuncin. Ya yi min tsauri. Maman Umar kamar uwa take a gare ni. Kuma ta yi ɗawainiya da ni tun ina yaro. Ta sadaukar da abubuwa da dama da suke mallakinta domin jin daɗi na. Takan iya hana cikinta abinci ta ɗauka ta bani. Tana son duk abin da nake so, ko da ko ita a ranta bai yi mata ba. Takan saurare ni ta ji damuwata kuma ta magance min ita. Ban taɓa zuwa wajenta da wata buƙata ta ta gaza yi min ita ba. Ta yaya kike tunanin zan iya kallon tsabar idonta na ce da ita kar ta sake zuwa gidana dan matata ba ta buƙatar ta? Daidai lokacin da nake shiga ɗakin na ji zancen Abba ya sauka a kunne na. Na shiga daga ciki na tsaya a jikin labule ina ci gaba da saurara. Dan ba kaɗan ba zancen ya ja hankalina. Ai ko sai dai ka zaɓa ko ni ko ita maman Umar ɗin. Duk ranar da ta ƙara zuwa cikin gidan nan, to ka ƙaddara a ranka cewa a ranar gidanmu zan kwana. A raunana kamar mai shirin yin kuka na jiyo murya Abba yana cewa, kin san ko da wani mahaloki aka haɗa aka ce na zaɓa ke zan zaɓa Hafsatu. Akan kowa da komai ke zan zaɓa. Amma ki dubi girman Allah ki janye wannan ƙudurin naki. Na yi imanin wannan abin da ya faru ma zai sa ta takaita zuwan da take yi. Ba sai na je mata da wannan zancen ba. Manir, idan kai ba za ka iya ba to ni zan je da kaina. Ka bani izini na wanke kafafuna na je na iske ta har gida in sanar da ita. Da hanzari Abba ya furta, a'a ba sai kin je ba, zan je da kaina in sanar da ita. Na sulale na zube a ƙasa, na durƙushe akan gwiwoyina ina kuka mara sauti. Jin motsin za a shigo ya sa na yi wuf na tashi, na ɗauko kayana na fito. Na shiga ban ɗaki na yi wanka, na saka kayan da na shiga da su. Dan ta rana da baban Victor ya bankaɗo ƙofar ban ɗakin ina wanka, na fara shiga da kayana. In na gama wanka sai na saka suna fito abina tsaf.
Sanda na fito na iske Abba har ya fita. Na shirya ne wa Umma sallama. Na fito na tara Amira ta shirya, ni kawai take jira. A zaure muka tarar da Ummi da Awal suna zance. Muka wuce su bayan Amira ta buga musu wani uban tsaki kamar ta ga kashi. Har muka bar cikin layin ban ce da ita komai ba. Hakan yasa Amira cewa, "Ke kuma lafiya ki, madam?" Na ja dogon numfashi na fesar kafin na ce, "Amira, iyaka sani na, bisa addini da al'adar mu ta Malam Bahaushe, mace ita take wa mijinta biyayya. Bai dace ta ɗaga murya ga mijinta ba, amma gaba ɗaya Umma ba haka take ba. Yanzu Abba har shakka ta yake, idan zai mata magana jikinsa har rawa yake. To ke me matsalar ki da haka?" Na mata wani kallo. A ganin ki haka ya dace, Amira? Ko ma dai bai dace ba, ke ina ruwanki da rayuwar da suke yi a tsakaninsu? Ke yanzu babu dama mace ta zauna da mijinta lafiya, sai ki wani tunani na daban, Amatullah. Ai so da ƙauna gami da zaman lafiya shi yake kawo hakan, in baki sani ba in gaya miki. Ban ƙara ce mata komai ba har muka isa tasha. Duk da yadda ta jana da hira. Ranar Bashir ma bai samu kaina ba. Muna barin tasha na cewa Amira ta raka ni gidan Anti Sawama. Ta ce kan na je yanzu, na bari abubuwa su lafa tukunna. Ta shawarce ni akan ko zan je, to gara na je wajen aikin Yaya Alhassan na same shi, mu yi magana. Na amince da haka. Kamar yadda na zato ban samu Umma a gida ba. Amira ta kawo mana abinci muka ci, kana na soma shirin tafiya Islamiyya. Dan so nake kafin na wuce, na tsaya a wajen aikin Yaya Alhassan, duk da hanya ba ɗaya ba ce.
Ban ɗau lokaci ba na isa wajen aikin Yaya Alhassan na gyaran shinkafa. Na tsaya a waje ina ta hange-hange kafin can na hango wani saurayi yana fitowa daga cikin wajen. Na hanzari na isa gare shi, baki na ɗauke da sallama. Ya amsa yana kafe da idanu. Da Allah wani taimako nake nema. Ina jin ki. Ina so a min magana da wani ne a ciki, sunansa Alhassan. Ya yi ƙuri yana kallo na kafin can ya furta, wani sashe yake aiki? Kin san akwai ɓangaren masu zuba shinkafa a buhu, akwai masu ɗinkin buhun, sannan akwai masu lissafi. Na yi shiru ina cizon ɗan yatsa kafin na kai ga furta wani abu ya katse min hanzari. Mu je ciki sai na saka a duba miki shi. Amma me haɗin ki da shi Alhassan ɗin? Yayana ne. Ya jinjina kansa yayin da ya gaba ina bin sa a baya muka bi ta wata 'yar ƙaramar ƙofa. Mun ɗan yi tafiya mai nisa kafin na tsaya saboda ganin wajen shiru babu girma mutane. Malam, wai ina za mu je ne? Ina kike tunani? Ya yi zancen yana riƙo hijabi na na fusge ina nuna shi da ɗan yatsa ta manuniya. Kar ka sake kai kuskuren taɓa jikina. Don ina mai tabbatar maka da cewa hakan da za ka yi shine kuskure mafi girma da za ka yi a rayuwarka. Ga mamaki na sai na ga ya fashe da dariya yana ƙara matso ni. Na sa dukkanin ƙarfina na hankaɗe shi ya faɗi. Sai dai kafin na yi wani yunƙuri tuni ya tashi ya finciko ni. Ya ɗaga hannu da nufin ya zabga min mari. Na yi saurin rintsa idanuna ina jiran na ji a wani ɓangare zai sauke min marin. Jin shirin da na yi sa na buɗe idona a hankali. Tagwayen ajiyar zuciya na sauke dalilin ganin ya Alhassan a tsaye ya riƙe hannun mutumin da ya ɗaga domin ya zabga min mari. Halilu, ashe har yanzu baka sauya wannan halin naka ba? Ina maka nasiha da tun kafin lokaci ya ƙure maka ka sauya zuwa mutumin kirki wanda iyaye da al'umma za su yi alfahari da shi. Yana gama faɗa haka ya sakar masa hannu. Cikin rawar jiki da burin kunya mutumin ya bar wajen yana ta muzurai. Amatullah, me ya kawo ki wajen nan? Wajen ka na zo, ya Alhassan. Ya murtuke fuska kamar bai taɓa yin dariya ba. Me ya kawo ki? Menene da ba za ki iya zuwa gida ki same ni ba? Yanzu da ya galaba a kanki fa. Ki wuce ki tafi Islamiyar. In kun tashi zan zo in same ki a can. Dan Allah ya Alhassan, ko minti 2 ne ka bani, ka saurari abin da na zo da shi. Ki wuce ki tafi. Cikin tsare gida ya yi zancen, wanda hakan ya hana ni cewa komai, na wuce na tafi. Har na isa Islamiyya ina jin wani iri. Ina shiga aji na kifa kaina akan benci ina kuka mara sauti. Ban gushe ina yi ba har sai da Malam Suleiman ya shigo, kana na ɗago kaina fuskata a kumbure, yayin da idanuna suka yi ƙulu-ƙulu kamar za su faɗo ƙasa. Har aka fito sallah jikina gaba ɗaya babu ƙwari kamar kazar da ƙwai ya fashe mata a ciki. Ko tambayoyin da Rauda da Ammi suke haɗi baki suna yi min ba amsa musu ko ɗaya ba. Ko da suka matsa mini ce musu ne ba ni da lafiya. Dole suka rabu da ni bayan sun yi min addu'a samun sauƙi. Dan kafin na fito daga aji na hango Al'amin da alama ni yake jira. Haka kawai na ji raina yana ɓaci ba tare da wani dalili ba. Ko da aka shafa fatiha mun tattauna sosai akan walimar saukanmu da yanzu ta rage saura kwanaki 20 cif. An tsara komai yadda zai gudana domin abubuwa su tafi yadda ake so a kuma fitar da baƙin da aka gayyata kunya. Muna fitowa daga ajin ne wa Sarau da sallama na ɗauki hanya. Har Har na yi nisa na ji ana kiran sunana. Na tsaya ina dafe goshina don murya Aliyu ce. Ban motsa ba har ya iso gabana. Saurin me kike yi haka ne? Tunda kuka fito nake ta kiran sunanki amma biki waigo ba. Aliyu, yau bana jin daɗi. So nake na tafi gida da wuri. Cike da kula ya furta, ayya, sannu. Ai ban sani ba, da ban tsaye da ke ba. To amma dan Allah ina neman alfarma. Ina son gobe idan kin shigo akwai magana da za mu yi da ke. To ba matsala, sai gobe. Na furta ina barin wajen ba tare da na jira abin da zai ce ba. Yana shakunan layinmu na hango ya Alasa akan mashin ɗinsa yana zaune, sai latsa wayar hannunsa yake. Na ƙara saurin da nake na isa gare shi, baki na ɗauke da sallama. Sai dai duk jikina ya yi sanyi ganin yanayin da ya amsa min sallama, fuskarsa babu walwala balle annuri. Sai yanzu aka tashe ku? Na yi ƙasa da kaina. Mun tsaya mun tattauna akan walimar mu ne, shi yasa na ɗau lokaci. Ya jinjina kai yana kallo na, kana ya ce, kin ce za mu yi magana. Gaba ɗaya kunya ta min da baibayi, na yi ƙasa da kaina. Dama na je na baka haƙuri ne akan abin da ya faru. Ya ɗaga mana hannu alamar na dakata. Ya cire kai yana kallo na tare da faɗin, biki min komai ba. Abin da ya faru kuma ai ƙaddara ce wacce ba ta wuce rana da sa'ilinta. Don haka ki mamanta da abin da ya riga ya faru. Damuwa ta ma shine kar hakan ya sa Abba ya fushi da mu. Abba bai yi fushi ba don ya fahimce mu sosai, kuma ya yi imanin cewa ba za mu aikata abin da suke zargin mu da shi ba. Ya ɗan yi jim kafin can ya ce, amma dai gaskiya mutanen nan sun yi matuƙar bani tsoro. Na sha ji ana cewa ku guji sharrin mace. Ai ranar na ga zahirinta. Ya Alasan, ai sharri dodo ne, me shi yakan ci. Ya jinjina kansa cike da gamsuwa. Haka ne kam. Yanzu dai ya batun saukar taku, me da me ake buƙata? Na lissafa masa komai da komai da za mu yi. Bai ce komai ba har sai da na gama lissafin. Ya ɗago ido ya kalle ni. Shikenan, ko akwai sauran wasu abubuwan? Na ɗan waro idanuna. Kai, ya Alasan, to waɗannan ma da na lissafo ai ba dole sai na yi su duka ba. Hijabi dama Umma ta ce za ta yi min, ko atamfan ma kai min wallahi ta isa. Ko atamfan ma kai min wallahi ta isa. Ya kwaikwayi muryata da haka ya sa ni murmusa ina rufe fuskata. Duk abin da kika lissafa da ma wanda baki lissafa a cikinsu ba duk sai na yi miki su a matalla. Gobe idan kin taso daga Islamiyya ki bi ta wajen Anti Zulaihat, zan ajiye miki sako a can sai ki karɓa. Na turo baki ina furta, kakka ɗora kanka nauyi da yawa fa. Ke ɗin ce zaki zama min nauyi? To ashe in haka ne ni ma wata rana zan gaji da ɗaukar ɗawainiyar kaina da kaina. Amatullah, ke ‘yar uwata ce, kuma ba zan gaji da yi miki ɗawainiya ba har abada. Yanzu dai ki wuce gida, magariba ta kusa. Godiya na gabatar masa sosai, kana muka yi sallama ya wuce, yayin da ni kuma na ƙaraso gida. Ina shiga ana kiran sallar magariba. Da haka sai da na yi alwala kana na shiga ciki na yi sallah. Na sauya kaya, na fito na haɗa wuta na ɗora girki. Yana girkin ina biya karatun da aka mana, haka Amira ta zo ta iske ni. Sai da na kai aya kana na ɗago na kalle ta, na ce, yau ba za ki je tallan daren ba ne? Ta dafe ƙirji. Ni jikar mutum huɗu, rufa min asiri. Ai wataƙila in dai ba ni ikon Allah ba kuma na daina tuya a wara dare. Me yasa? Mansur ya ce baya so, iya na safen da nake zuwa ma ya isa. Ya ce da masa lissafin abin da nake samu a tuya awara kullum zai bani. Kin ga kuwa ai kakata ta yanke saƙa. Na tallafe kunci na ina kallon ta. To Allah ya saka masa. Amma ni kan da wannan kashe kuɗin da yake, ai gara kawai ya fito ai magana auren ku. Tunda dai alhamdulillah yana da rufin asirinsa daidai gwargwado. Yana so sai ya gama gininsa ne sannan zai zo gida. Yau ma zai zo mu haɗe a gidan ta sallah. Za mu fi sakewa a can. Kin san gidan nan da tsegumi da sa ido. Shi yasa duk nacin son zuwa hirar dare irin na Mansur nake shata masa layi. Ba zan yarda a yi min sakiya da ba ruwa ba. Yadda 'yan matan gidan nan suka ƙware wajen ƙwacen saurayi ban isa ba. Don tabbas idan Mansur ya juya min baya ko ban bar duniya ba sai na zama mara amfani ta yadda ba zan iya amfanin kaina ba ma wallahi. To ya dai kamata iyaye su shiga cikin zancen gaskiya. Kar ki damu, insha Allahu ban da wani mijin da ya wuce Mansur a duniya da lahira. Na bushe da dariya kafin na magana Abba ya shigo, muka haɗe baki wajen amsa sallama da ya muka yi masa sanu da zuwa, ya amsa ba tare da ko ya kalli inda muke ba. Wai har an yi isha? Amira ta tambaya. Na gyaɗa kai. Gashi ko tun da kika ga Abba ya shigo? Bara na je na yi sallah kafin ki gama girki sai mu tafi. Wallahi Amira, yanzu kan sai na ji gaba ɗaya hankalina bai kwanta da zuwa gidan ta sallan nan ba. Ina jin kamar ƙaddara faruwar wani mummunan abu ne zai kai ni. Da dafo ka faɗa ta cikin son kwantar min da hankali tana faɗin, Amatullah, ki haƙurƙutar da zuciyarki. Daga ni har ki ba mu da yadda muka iya shi yasa.
Kina ganin da irin rayuwar takura da muke mu da iyayenmu. Duk muna rayuwa ne a ɗaki guda. Ai dole ce za ta samu zuwa ba wai don sa ranmu ba. Na sauke ɓoyayye ajiyar zuciya kafin na furta, haka ne Amira. To Allah ka mana mafita cikin sauri. Amin ya Allah. Da amsa tana tashi ta koma ɗakin su. Yana gama girki na zuba Abba nashi, na kai masa ciki na ajiye. Na fito na cina a waje. Na san Umma yanzu sai ta yi niyya take cin abinci, don haka na juya raguwa a cikin kula. Na yi alaula na shigo ciki, har yanzu Abba yana na inda na bashi, da alama ko buɗe abincin ma bai yi ba balle ya ci. Na tsuguna a gabansa ina faɗin, Abba, lafiya ko ka zauna kai shiru? Ko dai akwai wani abin ne? Ya saki ajiyar zuciya da har sai da na ji sautinta kafin ya soma magana. Na daɗe ban shiga cikin matsanancin tashin hankali irin na yau ba. Na daɗe ban ga maman Umar cikin yanayin da na ganta a yau ba. Tun muna yara mace ce mai fara'a da sakin fuska, mace ce mai son nata akan komai da kuma son ɗabbaka zumunci. Amma yau a dalili na har hawaye sai da ya taru a idanunta a Matalla. Gaba ɗaya jikina ya sanyi. Abba, wani abin ne ya faru a tsakaninku? Ya goge zufa da ta tarar masa a goshi kafin ya ce, na je na sanar da ita saƙon mahaifiyarki ne na cewa ba ta son ci gaba da gadonta a cikin gidan nan. Hakika lamarin ya jijjiga ta, amma sai dai bata banna na fahimta ba. Bata ce da ni komai ba illa fatan ɗorewar zaman lafiya da ta yi a gare mu. Ta kuma ƙara da cewa idan har hakan zai samar mana da kwanciyar hankali, babu matsala, don tana maraba da duk abin da zai haifar mun da zaman lafiya a tsakaninmu. Lokaci guda na daskare a wajen, ina jin kamar an ɗaɗɗaure min duka gaɓoɓina. Ban yi zaton Abba zai iya zuwa ya sanar da Anti Sawwama wannan lamarin kai tsaye ba. Ban yi aune ba na ji hawaye sun ciko min ƙoramar idanuna. A raunana na ce, Allah ya daidaita tsakaninku. Ya amsa da amin yana ɗora da, yau zaki fara tafiya gidan kwanan ko? Na gyaɗa kaina da hakan ya bashi damar ci gaba da magana. Nasiha ɗaya zan miki shine ki ji tsoron Allah Amatullah. Ki sani cewa duk inda kike da duk abin da kike aikata Allah yana kallon ki, ko da ko mun kin ɓoye mana. Ki kiyaye mutunci da ƙimar ki a duk inda zaki tsinci kanki. Sannan tarbiyyar ki ta bayyana a cikin aikin ki. Allah ya kiyaye ki ya kuma tsare ki da tsarewarsa a duk inda kika kasance. Amin ya Allah. Abba, insha Allah ba zan baka kunya ba. Allah ya miki albarka. Na amsa da amin ina tashi na shiga ɗakin. Na tarar da Umma tana bacci. Na yi sakake ina kallonta da ina da tabbacin ko sallah magariba ba ta yi ba balle isha. Kayana na ɗauka na fito, na shiga wanka, na da na tara a lokacin ta tashi. Muka yi sallama da ita na fito. Na tara Amira ma ni take jira. Dan da muka fito take waya da Mansur tana yi masa kwatancen gidan ta sallah har muka isa. Kamar yadda na yi zato, haka muka iske ƙofar gidan cike da masu jaura. Muka kutsa kai zuwa cikin gidan, yanda muka iske ta sallah zaune akan tabarma, ta baza hajarta a gabanta. Muka isa muka zauna a kusa da ita, bayan mun gaishe ta Amira ta yi mata bayanin komai. Ta riƙe haɓa, ta riƙa shi, gashi kuma yanzu babu ɗaki, duk da mutane a ciki. Dama na yi tunanin zuwan naku sai gobe ne ko jibi, don zuwa lokacin akwai wacce za ta tashi. To Hajiya, yanzu ya za a kenan? Ko za mu je kawai sai goben to? A'a, bara na kira Elgol na ji, ko kwana nawa za ta yi a can inda ta je ɗin. In kwana za ta yi sai ku yi amfani da ɗakin kafin na gyara muku waje. Tana ƙare zancen ta ɗaga waya ta shiga latsawa. Ba ma jin abin da ake faɗa daga ɗaya ɓangaren. Mun dai ji sai amsawa take yi da to, to, har ta zare waya daga kunnenta. Za ku iya amfani da ɗakinta don ita ta yi nisan zango, dawowarta sai wani sati. Ta tafi can ƙauyensu saboda batun aurenta da ya taso. Sai ku tashi mu je ga ɗakin can na kai ku. Haka kuwa aka yi, ta tashi ta kai mu har ɗakin, kuma ta sa aka siyo mana maganin sauro ta kunna mana. Muna zaune waya Amira ta yi ruri, ta kalle ni, tashi mu je, Mansur ne ya iso. Sai dai ke ki je, dan ni babu inda zan iya zuwa yanzu. Bata takura min ba ta tashi ta fita bayan ta buɗe wayar ta bar min ita da nufin ta ɗebe min kewa. Manhajar shafukan Alƙur'ani na shiga na soma karatu. Sai ƙarfe 11 Amira ta shigo. Na galla mata harara ina faɗa na yi tunanin ai a can zaki kwana. Har kin fusata kenan? Yanzu dai bara na je na yi fitsari sai na zo na baki labari. Ban kula ta ba, illa kashe wutar ɗakin da na yi, na ja bargo na kwanciya ta akan katifar. Kamar daga sama na ji an yaye bargon. Na yi zumbur na tashi ina lalaba inda na aje wayar Amira don na kunna haske. Na ga an dalle min idanuna da hasken torchlight. Wato aure zaki yi ki bar ni ko? Kin samu wanda ya fi ni shine zaki juya min baya. To billahi lazi biki isa ba. Duk gyaran da kika yi sai na buɗe ki. Sai dai a kai ki gidan nasa a haka.
Take jikina soma rawa, na fara kuka ina masa magiya. Cak numfashi na ya tsaya bayan da na ji ƙarar rufe ƙofar, wanda hakan ya daidai da lokacin da aka kashe torchlight ɗin. Wallahi ba ita bace, don girman Allah kai min rai, kar ka cutar da ni. Ban ƙarasa magana ba, na ji an sa wani abu mai kauri an ƙulle min bakina, wanda hakan ya hana sauti na fita. Na san kare lokacin da na ji yana ƙoƙarin raba ni da kayan jikina. Na so ma kai masa duka, ya kushi da cizo. Ya falla min marin da sai da na ji bakina ya cika da ruwa, wanda nake kyautata zaton jini ne. Ya hankaɗe na gefe guda, kaina ya bugu da ginin ɗakin. Da wani irin ƙarfi na ji ya yage rigar jikina, na yi saurin kai hannu na rufe ƙirjina. Yana ƙoƙarin tashi ya jawo ni. Tun daga lokacin ban ƙara sanin inda kaina yake ba, saboda zafin buguwar da na ji wanda ya ratsa ni har tsakiyar ƙoƙon kaina.
To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba. Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Mun gode da jimirin saurare.